Malamin.
Ni dai sunana Shu'aibu Abdullahi Sani.
Shu'aibu Abdullahi Sani.
Wanda aka fi sani da S Ajasu mai waƙa.
S Ajasu mai waƙa. To, 'yan kallo, kuna ji da yau muna tare da Shu'aibu Abdullahi Sani, ma'ana S Ajasu mai waƙa. Bari mu ji me ya zo mana da shi. A S Ajasu mai waƙa, zan so kaɗan ba mu tarihin rayuwarka.
So a taƙaice, saboda abun nan, ni dai an haife ni a garin Bacirawa. Na yi primary school ɗina a Kadawa. Na je Ungogo, na yi secondary school, inda na dawo Kwanan Ungogo ne junior secondary school. A yi senior secondary school Amin. So a nan ne ya tsaya na sai na ci gaba da harkar waƙa.
To, a iya secondary school ka tsaya, daga nan kawai sai ka ɗora daga kan harkar waƙa. A to, S Ajasu, kamar shekarunka nawa kana waƙa?
Eh, gaskiya na kai shekara kusan 10 ko 11 ma ina waƙa.
Shekara 10 ko 11. S Ajasu, daga shekara 10 ko 11 nan zuwa yanzu, kamar waƙoƙi nawa kai?
Kai, sai dai aikin tata, ba su da yawa gaskiya.
To, ba su da adadi kenan.
Gaskiya da yawa, dan ni in ka tambaye ni zan isa idan kin tace in faɗawa.
Eh to, kintatan misali kaɗan kintatar kamar sun kai guda nawa?
Za su kai 300.
300. S Ajasu, gaskiya ka yi waƙoƙi da yawa.
Gaskiya ba laifi.
A S Ajasu, a cikin waƙoƙi guda 300 nan, shin za ka iya gaya min waƙar da ka fara rerawa a rayuwarka ta duniya?
Sosai ma kuwa.
Wace waƙa ce wannan?
Sunan waƙar Yab Yab.
Yap Yap. Yap Yap. S Ajasu, za ka iya ɗan rera mana ɗan yab yab ɗinnan kaɗan daga cikin masu sauraro su tabbatar da cewa kai wannan waƙar?
Me zai hana? Inda nake cewa yab yab zubar ruwa ke na sanya a zuciya ki tsire ni biyayya. So ita ce waƙa ta farko wanda fara yi.
Yab yab zubar ruwa. To, wata shi da inda aka ji ruwa dama an dai ji kalmar soyayya To, S Ajasu, a cikin waƙoƙi 300 nan da ɗan wani abu da kace kayi, wacce ka fi so a ciki?
Soyayya ce. Ko ce na so gaskiya.
Eh, ai dole za a samu wacce ka fi so a cikin su.
Eh, gaskiya wadda na fi so, akwai wata waƙa wadda na fitar a cikin album ɗina, wannan bidiyo da na yi a cikin album na Mai Nasara. Ina son wata waƙa Na Ɗautawa.
Na Ɗautawa. Na ɗauta ko ka ɗauta ka?
Eh to, dole ya ɗauka ya sa.
A to, S Ajasu, za ka iya ɗan rero mana Na Ɗautawa kaɗan mu ɗan ji?
Sai ma kuwa, saboda ina son waƙa.
To, bismillah.
Na ɗautawa, na riga na yi gaba, duk wanda ya bi ni kan ta bai cin mini ba a
To, ka ɗauta ka, sai na ci ita ma wannan dai kamar ita ma akan soyayya ne.
Soyayya ce.
To, S Ajasu, me yasa kace to bari dai ba zan ce me yasa ba, tunda na ji waƙoƙi guda biyu duk akan soyayya ne.
Gaskiya.
Shin waƙoƙinka mafi yawanci akan soyayya ka fi yin su, ko kuma kana ɗan taɓa wani ɓangaren daban?
Gaskiya both side ne, ko ina ina yi.
Ko ina.
Ina yin waƙoƙin soyayya, ina yin yabo, ina waƙa aure, ina waƙa siyasa, kowanne ina yi.
Ka ce har yabo ma kana yi?
Har yabo ina yi.
A to, wata ran za mu gayyato ka a ɓangaren yabo na wannan gidan TV AMD Hausa, saboda mu ji ɓangaren waƙoƙinka na yabo, tunda nan dai ba ɓangaren su muke ba, amma za mu gayyato ka wancan ɓangaren shi ma ka ɗan baje mana kolin basirarka. A to, S Ajasu mai waƙa, abin da nake so in tambaye ka yanzu kuma shine, shin iya waƙoƙin soyayya kake yi ko kuma kana yin wasu waƙoƙi kamar ɓangaren biki haka ko suna ko wani abu? Na ji ka ce kana da yabo.
Ba wadda ba na yi, ina yin biki har waƙoƙin siyasa.
Duk kana yi?
Ina yi.
To yanzu idan mai sauraro daga cikin masu sauraro, idan wani yana so ya neme ka don samun ka ka masa waƙa ko kuma samun waƙoƙinka, ta ya zai same ka?
So abu hanya ce mai sauƙi. Ko ka shiga YouTube ka rubuta S Ajasu mai waƙa, ko kuma in baka number waya wanda zaka contact ɗina a WhatsApp ɗina, sai in tura maka, saboda abubuwan sun zo hanya mai sauƙi. Wani lokaci, musamman ma yanzu muka zo wani lokaci, abubuwa yana ɗan wahala samun sa a irin kamar CD. Yawanci YouTube za ga suke ake ɗan bibiya haka, ko kuma harkar WhatsApp, saboda wanda yake nesa da kai, wanda ma ba a ƙasa yake ba, zai iya samun komai naka.
Gaskiya ne.
So ta nan musamman social media kenan a taƙaice.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
So za ka iya samu a nan.
Gaskiya ne. A to, S Ajasu mai waƙa, na san masu kallo kuna nan kuna ta sauraron tattaunawar mu da S Ajasu mai waƙa, kuma na san za ku so ku samu lambar wayarsa ko kuma wasu matakai wanda za ku same shi. S Ajasu, a bawa masu kallo lambar waya.
So daga mai buƙatar ma ya kira ni ko ya samu a wani ɗina, zai iya kira lamba ta kamar haka: 080 31 58 19 39 ko kuma 090 90 53 55 32. So za ka yi nema na akan wannan, sai in ko in tura maka ko mu waya da kai dai in sake maka ƙarin bayani saboda lokaci.
To kai tsaye inda mutum zai je ya samu waƙar Kafa, ina zai je ya samu?
E, kai tsaye za ka iya tafiya bata duk inda ka je ka ce S Ajasu mai waƙa, album ɗina suna nan, album ɗina kamar guda huɗu ko uku duk za ka iya samun su. So in ka je bata, duk wanda ka samu mai downloading za ka iya samun su a wurin.
To masha Allah. S Ajasu, wani irin ƙalubale ka fuskanta a matsayin ka na mawaƙi daga fara waƙa ka har zuwa yanzu? Ka san dukkanin mutumin da ya sa wasu abu a rayuwarsa, to dole sai ya rinka fuskanta wayansu ƙalubale da sauransu. Wani irin ƙalubale ka fuskanta?
Gaskiya akwai ƙalubalen da na fuskanta, addu'a ce kawai ta tsere da ni gaskiya. So ba shi ba komai ba ne a taƙaice, abun ne za ka iya ɗaukar sa kaman, amma dai ni a wajena na zama min ƙalubale. Lokacin da na gama wani album nawa gaba ɗayansa nazari, sai da na gama shi complete, na kira mawaƙa mata duk sun gama mun komai. Lokacin da za a mix down a cire aikin gaba ɗaya, na da komai ya koge gaba ɗaya, an yi Komai.
Gaba ɗaya waƙa ba komai.
Kuma bayan na biya kowa na gama da aikin, kawai mix down ya rage a cire aiki.
To.
Sai da na sake dawowa.
Ka sake ƙarawa.
Sake sabon kiɗa, sannan sake kiran mata na biya su. Wannan ƙalubalen a harkar waƙa ina da shi sosai.
To lokacin da kai hakan, shin waƙar a rubuce take ne ko kuma ya ka sake maimaita exactly irin wannan waƙar?
Akwai wanda na rubuta, akwai wanda kirkira ne a lokacin. So da yake dai ka san ba mu muke yi ba, Allah ne mai so.
Gaskiya ne.
Cikin hukuncinsa sai aka yi abin da ma ya fi na baya.
A to alhamdulillah. S Ajasu, wani irin nasarori ka samu a harkar ka ta waƙa?
Gaskiya an samu nasarori inda bai kamata a ce kai baka isa ka je ba, a dalilin waƙa ka je, ka haɗu da mutane da yawa, ka haɗu da abokan arziki, ka samu abubuwan da ba su musu ba, alhamdulillah, wanda in kuɗi ne ba su yi maka ba, amma harkar waƙa ta kai ka ba ƙasan nan ba, ƙasashe daban-daban. Za a kira ka a ce an ga aikin ka, a kira ka a baka abubuwa sosai. Su kaku a harkar waƙa mai zan ce wanda kuɗi na ba za su je wannan gurin ba, wanda ya kai girma matsayi mutane manya da za ka haɗu su sanadiyar wannan harkar ta Su ba zai mu ce alhamdulillah a cikin harkar gaskiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. So S Ajasu, bayan harkan waƙa kana yin wata sana'a daban?
Sosai ma kuwa.
Ta mece?
Ina harkar sai da, ina kasuwanci sosai, ina sai da tiles ina a kasuwar France Road.
A kasuwar France Road. Tiles irin wanda ake gini da shi haka.
Ake gini da shi, muna sai da ƙofa. Duk dai haka kasuwan.
Gaskiya ne. A to masu kallo, kun ji S Ajasu dai bayan harkar waƙa ma yana sai da tiles. To ga mai buƙata in kun kira shi, za ka yi sabon gini ka sanya amarya, to duka sai ka neme shi kuma ka siyi wannan tile dan gini mai amfani. A S Ajasu mai waƙa, a cikin waƙoƙi guda 300 da ka ce min karera, akwai wacce kai wa bidiyo?
Sosai ma kuwa.
Kamar guda nawa ne?
Gaskiya wanda ne wa bidiyo sun kai waƙoƙi guda 19.
Guda 19. Guda nawa ka zo mana da su?
A yanzu ina ɗauke da album guda.
Album guda.
Wanda na kawo maka.
Waƙa nawa ce a ciki?
Waƙa bakwai.
Waƙa bakwai. A to masu kallon mu, za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci inda za mu kalli waƙar S Ajasu mai waƙa don jin daɗin ku tare da mu ba. A masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga kallon waƙar S Ajasu mai waƙa. S Ajasu mai waƙa. A'a, dangane ni ma ka sa na ɗan cashe har ka sa min nishaɗi. Wannan bidiyo naka yayi kyau gaskiya.
Alhamdulillah.
A wannan bidiyon na farko ma dai waye ya directing ɗin bidiyon nan?
Sunusi Oscar Popoto.
Sunusi Oscar Popoto shi darakta ne na harkan waƙoƙin Hausa kenan.
Wannan haka yake sosai.
A to abubuwa na ga an yi rawa har da mata da sauransu. Shin sanda za ku yi aiki nan ba wani ɗan ƙalubale da kuka fuskanta cewa tun daga da mace an zo ana rawa ana waƙa da mace kuma ba wani ƙalubale da aka fuskanta akan haka?
A ba za a rasa ba, akwai ƙalubalelluka ma ba ɗaya ba. Dalili shine lokacin ma da ake shirin a fita magarin, tunda ba a Kano aka yi aikin ba. So shirye-shiryen ma da za a yi wajen haɗa ma su actress ɗin ba ƙaramin aiki ba ne. So mun yi jira, mun ɗan ɓata lokaci wanda muna so tafiyan mu kar ta wuce irin mu fita ƙarfe 8 na safe. Amma har wajen 12 muna garin Kano, ba mu fita zuwa Abuja ba. So duk wannan ƙalubale, sannan mun hau hanya ba mu shiga garin Abuja ba sai wajen ƙarfe 8. Sannan muka je muka shiga hotel ɗin da kowa zai je ya ɗan samu da ya huta kafin a shiga. Sannan washe garin da muka je ba hali mai aiki saboda ana halin harkar zaɓe. So bayan mun kwana ɗaya, kwana na biyu ma dai ba hayan aiki saboda dai zaɓen da ake yi. So rana ta uku kuma sannan muka fara aiki.
Kenan dai abin da kake so ka ce min, wannan aikin naku ma ya ja kuɗi da yawa.
A gaskiya ba laifi.
Tun da na farko Ba a Kano kai aikin ba.
A Kano aka
Ba a Kaduna kai aikin ba, ba a Naija kai aikin ba. Ka wuce Kano, ka wuce Kaduna, ka tsallake Naija, ka tafi har garin Abuja, babban birnin Najeriya, saboda ka je ka rera waƙa.
Garin Abuja.
A gaskiya kai namijin ƙoƙari. Aka je aka yi ba kwana ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, at least dai na san kun yi wajen sati.
Gaskiya ne.
Gaskiya kun ci kuɗi, saboda kama hotel a Abuja ma, cin abinci a Abuja ma abu ne mai matuƙar wahala.
Gaskiya ne.
A wannan abu ya yi matuƙar ƙoƙari gaskiya.
Alhamdulillah.
A bari mu je mu ƙara kallon wata waƙa. To masu kallo, bari mu je mu ɗan ƙara kallon wata waƙar ta S Ajasu.